Cewa suke an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da yana da wahala a sake irin Christopher.
Eh, haka ake cewa, ai ka san matar wawa ma da isa keta. Cewa an yi na farko, an yi na ƙarshe, sai da ya auro irinsa. Ta ɗaga ya sama, ta buga shi da ƙasa, ijiya suma, sai ya ce a maimai mata min aure na na baya, ina Ladi take? A komo min da Ladi. A he Ladi mumuna ce, ban sani ba yadda na auri fajira. To idan mun tafi inda za mu je, Kabiru.
Samun mutum jajirtacce irin Christopher kawai dai sai a jajanta muku, amma kun yi abin da za ku yi nadama.
A'a, Christopher Musa namiji ne, amma ya za ka yi da lokaci? Allah fa shi ne zamani. Kana son Christopher Musa da yawa, kar ranka ya zo ya ɓaci a banza. Mu da muke ƙauna Christopher Musa, addu'a ce tamu da fatan alkhairi, ya sauka lafiya, mu bi shi da addu'a mu masoyan Najeriya, mu kuma bi shi da godiya. Ai mun yi abin da za mu yi, shugaban ƙasa ya wakilci 'yan Najeriya.
Alhaji Garba, kar ka manta lokacin zaɓen shi Uba Sani ya hau sama ya kasa saukowa, sai da El Rufa'i ya taimaka mai da tsani aka jingina aka sanas.
To ni da iya sani na dogo ne yake sako gajere, amma ba taba jin da gajere ya sako dogo ba sai a gurinka. Kuma wanne tudu ma ya hau ya sako shi? Ka ga Kabiru, ka ƙi so ka so, ka ƙi ji ka ƙi gani, Uba Sani ne jagora, Uba Sani ne dattijo, Uba Sani ba ka faɗa da kowa. Tsofaffi nawa ne da dama ga su nan sai an sa abin daure an daure sa a gida kansa da ke mutum, wani ma har cizo yake yi. Ai Uba Sani ya cika uba, ya cika ɗa. Duk abin nan da kake faɗa, Kabiru, mun gode wa Allah, mun gode wa jam'iyyar.
Garba Kore ya sake bayyana da jinjina ga jagoran da ya kira ɗan amana, wato Bola Ahmad Tinubu, wanda ya aina cewa hakika kikikaka da kaka zan yi da kuka da kuwa ya ragu a Najeriya matuƙa, domin sikiyarin yana hannun wanda babu obatakin babu a ran hannu.
To abokin aiki, kaga abu da yake ta juyawa ko?
Amma fa an ce akwai lauje cikin naɗi akan wannan sauye-sauyen da kuka yi, musamman na sojojin nan.
Bari ka ji abin da yake faruwa, abokin aiki.
Har ma jam'iyyar ADC ta ce shugaban ƙasa akwai buƙatar ya fito ya gaya musu gaskiya, don me ya haka.
Yau sai shugaban ƙasa ya gaya musu gaskiya? In dai sun san gaskiya su haƙura, mu ma za mu gaya musu, ai mu ma yayansa ne, Kabiru. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu ba sauke shugabannin sojoji yayi daga kan kujera ba. Shugaban sojoji na Najeriya lokacin ritayarsa ne yayi. A an do an yi ƙoƙarin a ga an ƙara wani abu ne wannan na aiki wadda shi da kansa ya ce ya kamata ya huta. Kuma in ka duba ai zaka ga da shi da shugaban sojojin sama ne ko? Fadar shugaban ƙasa ta yi musu godiya ta musamman. Ta ce kuma har abada ba za ta manta da tarihin mai girma Christopher Musa a matsayinsa na shugaban sojojin Najeriya ba a wannan karni, kuma ta mar godiya ta musamman. Mu ma 'yan jam'iyyar APC muna mika godiya ta musamman ga mai girma Christopher Musa, kuma muna yi masa murnar yin ritaya lafiya lau, ya soma aikin soja lafiya lau, ya gama shi lafiya lau, da shi da abokin aikinsa Abubakar. Wato duk wannan al'amari ne wanda ya kamata mu kira sunansu, mu gode wa Allah, mu gode musu wannan matsayi da suka riƙe. Muna farin ciki yadda suka yi lafiya suka gama lafiya. Kuma ka sani, Kabiru.
A kar ka manta fa, rana ba ta bacewa sai an yi dare.
Sai an yi dare, Kabiru.
Wannan al'amari an yi mamaki, wannan ɗan kishin ƙasa Christopher Musa sauke shi. An ce Najeriya jiya gaskiya ta yaushi.
To ai ba ma yanzu ne lokacin ritayarsu ba, sama da shekara ɗaya ne zuwa ɗaya da wani abu a baya. Ka gane, Kabiru. Lokacin ritayar nasa ma ya wuce. Ka san shugaba yakan ɗan ƙara wa mutum ɗan lokaci, ya ce wai abin da kuke kira ɗan abin nan irin ko ɗan rakani ɗin nan ko ɗan extension ɗin nan, shi aka yi musu dukkan su. Lokacin ritayar su ya daɗe da yi. Ai kaga ana ta gunaguni ma.
Amma Alhaji Garba, mai isa a shekaran jiya da shekaran jiya waccan ba a yi ba, sai da aka ɗan murɗa aka ce wai tutar Najeriya ta fara rawa, sojoji za su karɓa?
Ba murɗawa aka yi ba. Ka san abu ya zo daidai da lokaci, kaman Bahaushe ne ya faɗa da ɗan uwansa kuma ya mutu ran nan, sai a ce wani maye ne ya kama shi. Idan ka zo wata gaba da aka ce da kai an yi wani tunja tunja, to kuma wannan abin ya faru, ai dama ana ta kirari, ana ta kazafi cewa da soja yayi yunkurin wani abu. To ina so in gaya wa 'yan Najeriya su shaida, mai girma Christopher Musa ya yi ritaya lafiya lau, ya gama lafiya lau. Kuma mu muna taya shi murna kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta yi masa godiya ta taya shi murna, mu ma muna taya shi murna. Kiran da za mu yi, Kabiru, a nan.
Alhaji Garba, ka sani cewa ana wanke hannu da ruwa, zuciya da haƙuri. Me isa ba ku haƙura kun ɗan ƙara musu tsayin wa'adi ba?
Ai na maka bayanin da nace da kai, ba fatin yanzu ma suka yi ritaya ba, ƙara musu lokaci aka yi. Kuma ka san ko hatta wani abu da ya shafi da kanka muka yi magana na abin da ya shafi ma ko a baya, ai kaga jam'iyyu ma aka ce an ƙara lokaci, ana amfani da datarka da lokacinka a ɗan ƙara maka ɗan wani lokaci.
Yanzu ba Alhaji Garba, kwana-kwanan nan shugaban hukumar zaɓe kuka karkaɗe shi saboda wasu dalilai.
To wannan al'amari ne kuma na siyasa in ka taho nan.
Amma a tsarin aiki, Christopher Musa lokacin ritayarsa ne yayi ritaya, ya godiya ga 'yan Najeriya, ya godiya ga fadar shugaban ƙasa. Fadar shugaban ƙasa ta gode masa, ta kuma jinjina masa, kuma ta yi kira ga sababbin shugabanni su koyi da abin da Christopher Musa ya zo ya yi a baya wajen tsayuwar daka akan tabbatar da tsaro a Najeriya. Muna roƙon su, su ma wannan sababbin, kamar yadda shugaban ƙasa ya roƙe su, mu ma muna ƙara roƙon su, mu 'yan Najeriya, cewa su ƙara dagewa, su ja dantsan su sama, ba sani ba sabo akan masu laifi, su tabbatar da tsaro a Najeriya. Ƙara roƙon da za mu yi musu kenan. Shi ya gama.
Yanzu gashi 'yan Najeriya sun riƙe sunayen shugabannin nan, kun san da sabi, ba a san lokacin da za a riƙe sabbin shugabannin nan ba.
Su ma yadda aka riƙe sunan Christopher Musa, su ma aikinsu zai sa a riƙe sunansu. Ai da ba Christopher Musa ne shugaban sojojin Najeriya ba. Da an yi mutane daban-daban a baya. Kabiru.
Na'am.
Haka duniya take, in ka kai kaya a ce ka yi sauri, in ka baka kai ba a ce ka ƙi ka kawo da sauri. To lokacin da Allah ya sa ka je ka kai kaya ka sauke lafiya lau, kamar yadda Christopher na Musa yi, haka muke roƙon shugaban ƙasa Tinubu ya yi shekara 8 ɗinsa lafiya lau bisa.
Amma fa 'yan Najeriya cewa suke an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da yana da wahala a sake irin Christopher.
Eh, haka ake cewa. Ai ka san matar wawa ma da isa keta. Cewa an yi na farko, an yi na ƙarshe, sai da ya auro irinsa. Ta ɗaga ya sama, ta buga shi da ƙasa, iji ya suma. Sai ya ce a maimai mata min aure na na baya, ina Ladi take? A komo min da Ladi. A he Ladi mumuna ce, ban sani ba yadda na auri fajira. To idan mun tafi inda za mu je, Kabiru.
Ma'ana dai samun mutum jajirtacce irin Christopher kawai dai sai a jajanta muku, amma kun yi abin da za ku yi nadama.
A'a, Christopher Musa namiji ne, amma ya za ka yi da lokaci? Allah fa shi ne zamani. Kana son Christopher Musa da yawa, kar ranka ya zo ya ɓaci a banza. Mu da muke ƙauna Christopher Musa, addu'a ce tamu da fatan alkhairi, ya sauka lafiya, mu bi shi da addu'a mu masoyan Najeriya, mu kuma bi shi da godiya. Ai mun yi abin da za mu yi, shugaban ƙasa ya wakilci 'yan Najeriya.
Ai sabon da aka naɗa ɗazu na buɗe jarida na ga sunan ya gagara hadda, na ce to wannan kawai bari in ƙyale, ba sai an ji sunan a bakina ba.
Za mu haddace a hankali, za mu haddace a hankali. Ai yanzu izo garin da ba naka ba, yanzu ka zo ba yanzu a san ka ba. Halin mutum ai jarinsa ko, Kabiru?
To haka ne ba na baba.
Shi ɗan adam ai da halinsa yake tafiya, sai duniya ta shaida ta san shi.
To a nan kuma cewa aka Najeriya ta fita daga jerin ƙasashen da ake sanya wa ido kan almundana ta kuɗaɗe a duniya ƙarƙashin mulkin Tinubu.
Abin da yake faruwa, Kabiru. Duniya, kamar yadda muka zance jiya cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce da shugabanni na duniya su koyi da Najeriya ƙarƙashin mulkin Tinubu wajen kulawa da 'yan gudun hijira da mutunta 'yan gudun hijira. Ai mun yi wannan jiya ko?
Sosai ma.
To wannan masana yanzu suka sake yin kiyasi cewa ka san shugabannin baya da ma'aikatansu, abin da ake kira cabinet na gwamnati ko, Kabiru? To akan zarge su da 'yan buhunan dala, sun fita waje sun sai kaya. To Tinubu ya tsare wannan, ya ce ba za a yi ba, ba kuma za mu ji ba, ba za mu gani ba. To a sa
Wato da irin tarin berayen nan kwara a samu burgu guda kenan.
Yawwa, a'a, ka biyo a hankali, kar ka zo da son zuciya, Kabiru. A tsari na sa ido irin masu wannan dubawa, ka san daga iyafar ake kama wasu. Ta faru a ƙasar nan gurare da dama, an ga mutane da 'ya'ya da uba sun tafi iyafar da tarin dala an kama. To sai wannan gwamnati ce ba mu yarda da wannan ba. To su ma mabiya gwamnatin, cabinet kenan da ministocinsu da daraktoci na gwamnatin nan, ba a samu wani mutum ɗaya da aka same shi da tarin dala riki-riki zai fita waje je sai kadara ba. Shi yasa wannan masu sa ido, yan duba garin gwamnatin duniya, ba ma ta Najeriya ba, ka gane ai, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Suka ce sun gano cewa yanzu Najeriya, ko mu sa ido ko kar mu sa ido, ta tsarkaku, ta fara zama mai tsarki a idon duniya game da narkar kayan Najeriya, kadarori a je waje a saya. To wannan gwamnati ba ta yarda da wannan ba, kuma abin ya yiwu. To
Alhaji Garba, kar ka manta hankalin gishirin ɗan adam ne, idan ya ɓaci rayuwa ta ɓaci. Yan Najeriya suna da hankali, irin waɗannan maganganu yana da wahala su ɗauka su sa a cikin kunnensu.
To ai su masu wannan maganganu, kamar yadda na gaya maka jiya, ba yi suke dan Najeriya ba, ba yi suke dan Ghana ba, ba yi suke dan Kamar ba, ba yi suke dan Afirka gaba ɗaya ba, ba kuma yi suke dan yankin Turai da yankin Asiya ba. Ka gane, Kabiru. Mutanen nan fa su masu ƙididdiga ne, masana ne, ba ka ba su cin hanci su ɗauki ƙasar ka ita kaɗai su yi mata wannan karatu ba kai ba kowa ne kai. Masana sun san wannan. To mu kuma ai da muke ɗauka wannan labari, mu ne muke cewa da 'yan Najeriya ku fahimci Tinubu, inna ma Tinubu baya daidai ku fito ku yi adawa, ku gaya masa. Gwamnatin Tinubu mai sauraron adawa ce. Haka muke ko ba haka muke yi ba?
To a nan kuma Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa, ya ce abin da ya sa ki tsayar da El Rufa'i a shekara ta 2007 da ya gaje shi a matsayin shugaba saboda ba shi da gogewa ko ɗaya.
Mai girma tsohon Shugaban ƙasa Obasanjo yana ƙara jan kunnen mutanen Najeriya su yi hankali da El-Rufa'i. Su yi hankali da El-Rufa'i. Ita magana ita girma abinka na babba. Ya ce ba shi da gogewa. To me yasa da bai faɗa ba sai yanzu?
Wato irin kalmar nan ce ambiguity words, kalma mai harshen damo.
Yawwa Kabiru, ai da bai faɗa ba ko? To yanzu ina bin mutane gari gari. Kaga ai da ya je kudu ma dukansa suka yi ko suka
A'a, an ce dai zai magana suka ce ba su yarda ba, Alhaji Garba.
Mutanen da suka ɗauko koko su ne masa addu'ar Allah wadai, bai sani ba yana ta dariya, bai san la'antarsa suke yi ba.
Ka san ni El-Rufa'i na burge ni saboda kafiya, naciya, dakiya, juriya, gogayya akan gaskiya.
Eh, ai dan uwan guda ne. Ka san kuda in ka zama abin da ka zama, in ya dinga binka sai dai kai san yadda zaka yi, ko dai ka buge shi ko kai haƙuri ya dinga binka. Shi abin da Obasanjo ya faɗa ai wata tallasa ce sabuwa. To ka gani, ina mutanen Kaduna da kuke cewa a'a wannan gwamna Uba Sani ya zo da son zuciya, a'a ya ƙi ya fito, ya ƙi ya bi, wa i faɗa da shi Uba Sani, da wa Uba Sani yake faɗa? Wannan mutum da yake haɗa kansa gwarama a Najeriya, yayi nan yayi nan, dama hakura in ritaya da zancen siyasa, in ritaya da zancen mu'amala irin wannan, ya koma gida ai tai masa dambu ina sa man shanu wannan.
Alhaji Garba, in gaya maka gaskiya akan batun sha'anin Kaduna.
Ina ji, Kabiru.
Tunda Malam Uba Sani naka ne, ka gaya mai kare ƙara fitowa, amma fa in an ƙara fitowa duk abin da ya same ku babu ruwana, ni dai na gaya ma.
To ai dama Uba Sani shi ya kwaci kansa yin siyasa, yanzu ne ma Uba Sani zai yi siyasa da 'yan Kaduna suka ga halaccinsa. Ya zo gashi nan, ya zo da manya-manyan ayyuka na alkhairi a cikin jihar Kaduna. Ga kuma ya fusata, daga radda ya fusata ice bai yarda da lalacewar hanyar Kaduna zuwa Abuja ba. Gashi nan ana ta jera.
Alhaji Garba, kar ka manta lokacin zaɓen shi Uba Sani ya hau sama ya kasa sakkowa, sai da El-Rufa'i ya taimaka mai da tsani aka jingina aka sanas.
To ni da iya sani na dogo ne yake sako gajere, amma ban taba jin da gajere ya sako dogo ba sai a gurinka. Kuma wanne tudu ma ya hau ya sako shi? Ka ga Kabiru, ka ki so ka so, ka ƙi ji ka ƙi gani, Uba Sani ne jagora, Uba Sani ne dattijo, Uba Sani baka faɗa da kowa, masu faɗa da kai ma Allah ya sa su gane gaskiya su
Ai ko da ya fi mahaifinsa tsayi, dole ne ya risina ya gaishe shi kawai, sai dai ƙarshen zamani.
To ka taɓa jin na Uba Sani yi wa El-Rufa'i duka? Akwai inda ya duddura ma a hen ne? Ai daman ziga zigi ne na irin mutane, shi bai raina shi ba, shi ne yake ganin ya raina shi, kuma mun gaya wa ɗan adam.
Ai soyayya ba a fatan baki take ba, a zahiri ake gani. Yanda jiya ya ce mai gidansa ne, ya kamata ya ci gaba a wannan layin.
Har gobe yana ganin girmansa, wace ƙiyayya shi? Ai Uba Sani bai da maki. Kaga Kabir, ka daina ɓata lokacinka da Allah. Ko dai su suka baka kwantara, ya kamata ka dogara ga Allah ka yi gaskiya.
Ai bayan san baya ba da kuɗi, sai dai a soka ma aƙida ta gaskiya a cikin ƙirjinka.
To ya aƙida, ai ya kura aƙida. Ai kaga babba ne ya kasa riƙe danginsa, dan da ya haifa zo yana riƙe dangi, ba shi kenan wasu ya ce da babba ka karata inda ya gyara mashi faɗa ka kai ta bacci. Wani babban dama in ya girma ya bai da aiki sai dure duren ayar, ai ya je ya tadda yara a zaure suna wasa, ya ce sun balla maka ita duka.
Na baba, na baba, duniya almara.
Tsofaffi nawa ne da dama ga sunan sai an sa abin daure an daure sa a gida kansa da ke mutum, wani ma har cizo yake yi. Ai Uba Sani ya cika uba, ya cika da duk abin nan da kake faɗa. Kabiru, mun gode wa Allah, mun gode wa jam'iyyar APC, mun gode wa shugabannin APC tun daga kan Tinubu. Waɗannan gwamnoni masu albarka, Allah ba zai kunyata su ba.
Da me za a rufe mana?
To muna fatan alkhairi ga waɗannan sababbin jami'an tsaro da jan kunne da kuma kira da ba da shawara. Ƙara tashi a tsaye, kun ga dai shi Christopher Musa tasa ta yi kyau. Ya gama lafiya lau. Duk wani mutum da yake ganin Christopher Musa tare ma hanya, yau Christopher Musa amanan Najeriya ya riƙe ta, ya gama aikinsa kalau. Sai dai mu ringa kai ma ziyara muna.